Idan wani ya ce maka ba ka yi sallan azahar ba, sai ka ce, "La, na gode da tunatarwa." Kana so ka ce mishi na gode da tunatarwa. Da Turanci, idan kana so ka ce mutum, "Kai, ai fa na gode da tunatarwa," ya za ka faɗa mishi? Muna da hanyoyi guda uku mai sauƙi wanda za ka ce ma mutum, "Ha, wane, na gode da tunatarwa. Ai da baka faɗa ba, da yanzu ta yi da barin sallan azahar ba," ko dai wani abin da aka tuna maka. Akwai hanyoyi guda uku. Muna fara yi ne da wanda ya fi kowanne sauƙi. Wanda ya fi kowanne sauƙi, ko da guda ɗaya ne ka iya a ciki, sai ka dinga faɗa. Sai ka ce, "Thank you for the reminder. Thank you for the reminder." Ma'ana, na gode da tunatarwa. A kan allon nan za mu ga yadda ake cewa na gode da tunatarwa. Misali, idan muka ce na gode da tunatarwa, kana so ka ce shi da Turanci, na farko kamar yadda muka ce, "Thank you for reminder." Na gode da tunatarwa. Hanya ko na biyu yadda za ka ce na gode da tunatarwa, sai ka ce, "I appreciate the reminder. I appreciate the reminder." Kar ka manta ka liking wannan video, sa'an ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na Turanci ire-iren wannan. Za mu ci gaba da yin karatu. Na gode da tunatarwa. Na ƙarshe, hanya na ƙarshe da zaka ce na gode da tunatarwa, sai ka ce, "Thanks for keeping me on track. Thanks for keeping me on track." Na gode da ɗaura ni a hanya. Na gode da ɗaura ni a hanya. Thanks for keeping me on track. Na gode da ɗaura ni a hanya. Tunatarwa kenan. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ni dan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyo, kuma ka taya mu liking, ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan, sai kuma ka sharing wannan bidiyo saboda bidiyon ta yi sama. Ka fahimta dai. Sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. Bye bye.